Naɗinka ne farko, naɗinka ne farko, naɗinka ne farko. Amma naɗinka ne farko, shirinka bai kama da saura ba. Iya wanda ya ƙawata a taura domin cikar nufinsa, ya yi shiri-shiri a Injila da raya ka'idarsa, ya asikirin wanda ya taro abin da dukansu ba su taro ba. Inda kai nufin kaɗai ta zatin ka, sai kai nubuwa da kanka, cikin nufin ka rabu kai jukunan da za su biya ka. Ka ce akwai jikin da in ya zo su bi shi ba bi irin na wasa ba. Kamar salati daban da sauran salatukan da'irarka, kwatankwacin rahama 100 wacce kai wa bayi shirinka. In ka yi sai kai nufi ga hadarori su yi shi ba sai an gidaya ba. Da Ali ya saka sabai wayanda babu irinsu, irin kusancin da ya kusance su babu damar barinsu. A sadikiwar isa uwar mata waliyawa ya soki bai kai ba. Bara motsa in kara yin sallama ga su kyan yanzu. Ladan ibada ga mutan farko a takace har na yanzu. Sirrin sa'adar da tun azal Farisa da shi ne ta wanzu ba wai ba. In ce salamun alaika ya sami annida ya na gaske. Salam salamun alaika martabar shafa'a da aike. Amsa kamun abin da kake wa na gunka ba dai ina kasidu ba. Ya na yanzu mu ya na ɗazun siya mun bayyana. Ya lifan ilawa albaki ai kafi ƙarfin rufewa. Ya shirin tanadin ajin farko haɗa da ƙarshen da ba ta irga ba. In kadimu shi ne ya tsara shingen ka ya zuba kaya cikin ka, ya kewaye ka da martabar suke ya nuna gata a kanka. Ya baka tutar wani abu nan ne da ba da hannu ake haƙowa ba. Banin farko ya sharafa ka da wasu sunaye da kai kaɗai aka bawa. Ya ɗebi wasu ma daga cikin nasa ya baka dukai da ɗawa. Ya kera sun farka mai shiga zatin ilahiya ba shiga ta bauta ba. Abdullahi goyayye ba a ambatan ilahu kaɗai sai an haɗa da kiranka. A shari'a ba a ambatan Allah da waninsa aka shirka. Amma kai ko raba ka da shi ne shirkar da cikin ta banga tuba ba. Amadu tabbatacce ne ya sanya hannunsa a cikin komai da ya alaka da naka. Ya kusanto da inda ya yi nisa domin a sanya na ɗaka. Ya matsar da kusan da ta yi kusan da ba za ta kusanci zaɓe ba. Hakika ne kawai tsira.
Cewa za ta bauta sarki masarrafin haluwanta. Haka ya sanya girmama ka addini madawwami ba mai cikewa ba. An baka mata, an baka 'ya'ya, an baka baiwar iyaye, an baka rinduna ta alfarma masu sa ai hawaye. Kuma garin ku ne garin Allah, ba a kai ka mutunta baki ba. An baka ƙarfin kula a kan zumunci, an baka ƙarfin kana'a, an baka afuwa ga tsananin haƙuri makura gun wafa'a, an baka ƙarfi cikin yaƙini, tawakkalin ka ba dai karatu ba. An baka kyau, an baka siffofi masu rikitar da harshe, an kulle ƙofar dukan misaloli da za su sa a yi kushe. Ko a zatin zubi na bashariya ba a yi ka irin halittu ba. Na Muhammadu. An baka kwara jinin rububiya, ba a wauta gabanka, ko da wautar aka nufato kakan sakan za ta sauka. Cikin ka ne ganiyar jamala, waɗu da kai bai rasa na kallo ba. An baka iko, an baka tasiri du a inda ka sauka. Ka shigo ila ta Arabawa, ka gwada kai ne abunka. Duk da ka shiga kai aiki, to wani ka ba zai yi motsi ba. An baka kima da wata alfarma da ba a bawa waninka. Ka tara nau'in abubuwan girma da babu sai in agunka. An ɗaukaka ka saman mukamin da kai kaɗai kake ɗaya ba biyu ba. Ahmadun faridun ya baka bayarwa cikin abin da kai kaɗai aka bawa. Ya ambace ka da ɗa cikakke, wanin ka sunan sabawa. Ya yi matar da wanin ka yunwa, ya ci da kai daga gunsa ba ci ba. An baka komai tun sanda ba komai, an baka koman gurinmu. In kai ya bawa abin da za a raba, kai ya bawa kasanmu. Kai ya bawa dukan bayanan abin da za a yi akan mu ba ɗai ba. In kai ilawu ya bawa littafin da babu shakku cikinsa. Kai ilawu ya yi ka kasa ba da duk waninka abunsa. Ya ta kalli da kai a wayin da har jibirin ba za ya saka baki ba. An baka shirya, an baka annabta, an baka hannun rikewa. Ga tawadu na kwanta lissafi mai hana ƙarya fitowa. Amma ka iya ji da matsalar bayi, ko da ɗai baka gaza wannan ba. Kowa ga kai yake nufin kara ga duk irin matsalar shi. Ga mutum, aljanu da dabbobi, teburi an saka shi. Da mu da kai an saka ka alƙali, duk yadda kai bata canja zane ba. Ahmadu Ahmadu farko. An baka kallo cikin guyu ba ko ba ido za ka gan mu. Kana ganin ayyukan dukan kaunu da Da baki ba. An baka ƙarfi cikin gidan kallo har ta bayan jikinka. Kana ganin kanka duka ɗanka kuma da bayar idanka. Kana gani ko idan kana bacci ba fa baccin irin mutane ba. A tsayi faɗi kaza nisa ba sama hijabi. Inda dukan kauni za su taru guri guda mahabubi. To da kallo guda za ka gane adadin su ba sai ka kidaya ba. Abin da za ka da jijiya ba sai to za a samu abunka. Kana fitar da ruwa ta jasadin da ba iya yatsuka ba. Tafiyar ka sufar tirawa ce ba irin ta mutum kake yi ba. Yanayinka yana zuwa daidai da bigiran da ka sauka. Na jar cikin jahannama ka je ka ga abin da idanka. Wani zubin ma ka kan ka tashi sama kuma ba da fuka-fukai kake yi ba. Ba na wasa ba ne, Amadu ba na wasa. Abin da ba a magana da shi kai idan ka zo za ku gana. Ka motsa da hannuwanka kana hannun sai da Amina. Kana zama da wasu halittun da ba su gifta ta gun mutane ba. An tattare baiwa a hannunka abun ba a cewa. Ko babu abu in ka sanya hannunka yanzu sai ya yi fitowa. Kan a akuyar gidan Ummu Ma'abadin ka tarin ta bai kawo ba. In jikinka yayi daban da saura da jikunan duka halitta. Duk tsawon abu idan ya zo maka daf sai ya koma gajarta. A rayu cikin mala'iku ba a ce da ɗai sun fi ka girma ba. Amadu ba na wasa ba. Ga tsawon zamani tsayin nisa domin kana da tagwaye. Mai sanya ce babu kai a zamanin idan sa sai ya tsiyaye. Aikin kana rayuwa da aikin ka su mahadi ba su ɓoye aike ba. Ka zo a farko, ka zo a ƙarshe, ka zo a dogon bayani. Ka zo a inda ba ƙasa babu sama, ka zo a ainihin yaƙini. Ka zo a inda kai kaɗai ka saka takalma ba a manunin cirewa ba. Kai ka amsa tambayar Allah, kai ka fara ganinsa. Kai ka san ainihin ayan da yake, kai ka san ayyukansa. Kai ka ɗau nauyin bayanansa ba ka bar su farshe ba bai ba. An keɓanta martabobinka da babu dama a samu. Ga maziya haɗa kususiya mai jigatar da laumu. Ko idan waƙi yana karya ba za ya karya ta wanga motsi ba. Naɗinka ne farko. Na ya sai dalbari ya ci gaba bawan kashe. Kullum ina ta yin kwaɗayin kamun gani daga ruhi. Na samu hasken da za na dinga ganin zatin ka ba sai a